ألقيت بين يديك السيف والقلم أرجو.
Mai tambaya ta uku ta ce mun yi hul'i da mijina. Already an ba shi kuɗinsa. Sai na zauna ina ci gaba da idda a cikin gidansa duk da cewa na san ba aure. To kuma ba a daɗe ba sai muka ga ya kamata mu koma. To ala gafarta malam, tunda 'yan kwanaki ne tsakanin hul'in da karɓar kuɗin. Shin koman da za a yi, na san akwai sabon ɗaurin aure. Shin akwai idda ko kuma tunda mijinta ne babu wata idda da za ta yi?
To shi kul'i dama fasku ne ko ɗalaƙu ne, malamai sun tattauna.
Haka.
Abin da ake kira fasku shine ba za a ƙirga shi a cikin saki ba. Inda ya mata saki ɗaya, ya mata saki biyu, sai ta yi kul'i. To saki biyu na nan, wannan kul'in ba saki ba ne, shine ma'anan fasku.
Haka.
Kuma an ce ɗalaƙu ne, sai ya zama ya sake ta, ya sake ta biyu, sai ta yi masa kul'i, kaga ya zama saki uku kenan.
Haka.
Sai ta auri wani, sai ta yi sabon aure kafin su sake aure.
Haka.
Idan kuma mun ɗauke shi a cikin cewa ko a ɗaya ne yanzu ta fara masa kul'in bai taɓa sakinta ba, ko a na biyu ne ta yi kul'in bai taɓa sakinta ba. Kaga to ya zama wato kul'in in an sake ta, in yana son ta sai ya sake sabon ɗaurin aure.
Haka.
To tunda za a sake sabon ɗaurin aure ne da mijinta, ai kaga ba magana ta yi wani idda. Malamai ma sun ce ita kawai za ta halatta ga wani miji ne ma in ta jini ɗaya.
To.
Tunda shi misali kul'i ba komai.
Haka. Ba komai sai sabon ɗaurin aure.
Ba komai. Yawwa, in yana son ta ma sai dai a sabon ɗaurin aure.
Haka.
In wani ne yake son ta to sai ya jira ta yi jini ɗaya.
Haka.
In ko shi ne yake son ta to ba sai ya yi jini ba, kawai sai a ɗaura aure.
Magana ta ƙare.
Tunda dama ai ɓata aka yi kuma aka zo za a shirya, to ya za a jira in shirin ya lalace fa?
To Allah ya samu dace. Allah ya mana muwafaƙa, da fatan dai ana amfana da wannan tambayoyi da ake da kuma amsar da malam yake bayarwa. Allah ya ba mu dacewa.